أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci ta wannan gidan talabijin na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wato wani zagayen na shirin namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, shirin da gidan talabijin na Wisal Hausa ya tanade shi don masu kallonmu da kuma bibiyanmu. Shirinku ne, naku ne. Gidan talabijin na Wisal Hausa ya tanade shi don wayar da kai da ƙarar da juna dangane da waɗannan manyan barade na addinin Musulunci masu tarin albarka da kuma falala da ɗaukaka a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idan ba a manta da mu, idan ba a manta ba, a wasu shirurrukanmu ko shirye-shiryenmu da suka gabata a baya, mun kasance tare da ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin wannan shiri namu cikin wata gaba mai muhimmanci, ita ce gabar alaƙa tsakanin Ahlul Baiti da kuma sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bakunce mu a wancan karo shine Malam Abdulrahman Sani Yakubu, wanda a yau ma muna tare da shi don ɗorawa daga inda muka dakata a wancan karan. Amma kafin na miƙa kakakin magana zuwa ga bakon shirin namu, zan yi amfani da wannan damar don na yi masa lale, yi masa barka da shigowa cikin wannan zaure na Ahlul Baiti da Sahabbai. Malam Abdulrahman, lale maraba da zuwa cikin wannan zaure namu, ko in ce zauren naka na Ahlul Baiti da Sahabbai.
Barka ka dai.
Masha Allah.
Yawa.
To, kamar yadda 'yan uwawa na yi bayani cewa wata gaba muka ɗauka tare da Malam Abdulrahman, domin bakin shirinmu a cikin shirin sukan zo fuskoki ne daban-daban, kuma kowa da irin abin da akan tattauna tare da shi. Malam Abdulrahman mun fara bayani akan tare da shi akan wato wata gaba mai muhimmanci wadda muka yi mata matashiya da ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah yake cewa Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne, waɗanda kuma suke tare da shi, Allah ya ce masu tsanani ne ƙwarai akan kafirai, ba su da sauƙi a game da su. Amma sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo cikinsu sai ya ce ruhama'u bainahum, su kuma masu jin kan juna ne, masu tausayin juna ne, ba sa son abin da zai ɓata ran junansu. Malam Abdulrahman, na dawo kanka in tuna maka da abin da muke kai, kamar yadda ka ji na tunatar da masu kallo. Mun kasance muna bayani ne dangane da wato Annabi alaihi salatu wassalam da kuma babban abokinsa, babban wazirinsa na biyu cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce na farko a cikin al'ummar Annabi Muhammad bayan shi Annabi Muhammad din, ta fuskar daraja da falala da ɗaukaka da mutunci da matsayi a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala, shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah Maɗaukakin Sarki yadda da shi. Inna mun kwararo gaɓoɓi da dama waɗanda wato ka ambata mana Dangane da irin wato alaƙa da zamantakewa da ƙaunar juna, kana fito mana da gaɓoɓi waɗanda suke nuna irin ƙauna da kuma wato kyakkyawar zamantakewa da alaƙa tsakanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, inda muka tike lokacin da kake ta kirgo mana cewa shine na biyun manzon Allah a kaza, shi da na biyun manzon Allah ta fuskar ba da sallah, shine na biyun manzon Allah abin da ya shafi rukunan musulunci, zakka, aikin hajji, wanda har ka tingina mana da abin da ya shafi wato kwanciya, cewa shine na biyun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fuskar wato inda suke kwanci, babu wani wanda i makotaci manzon Allah bayan rasuwarsa a cikin kabari, wato sawa'un daga cikin iyalansa, matansa da suka mutu, ko daga cikin 'yan uwansa, face shi wannan zababben bawan shine Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Na dawo da abin magana kanka, ban san wato ko akwai wasu abubuwan da za mu ƙara zaƙulowa waɗanda za su ƙara ankarar da mu dangane da matsayin wato wannan bawan Allah da kuma irin alaƙarsu kyakkyawa da zamantakewa da jin ƙan juna da yake tsakanin shi da Annabi alaihi salatu wassalam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tabbas a karatun da ya gabata mun kwaso bayanai cewa Sayyidina Abubakar shine na biyun Annabi alaihi salatu wasalam a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza, har muka tuƙe zuwa shine na biyun Annabi alaihi salatu wasalam a makwanci. Har idan ban manta ba, na yi bayani an rufe Sayyidina Abubakar ne a ɗakin 'yarshi Aisha radiyallahu anha tare da Annabi alaihi salatu wassalam, kan shi yana daidai ƙirjin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba wai a nan alaƙansu ta tike ba. Tun suna raye Annabi alaihi salatu wassalam ba shi da babban amini kamar yadda muka gabatar, babban masoyi kamar yadda muka gabatar, irin Sayyidina Abubakar. Don Amr ibn al-As, kamar yadda ya tabbata a Bukhari da sauran littattafan hadisi, ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam bayan an ɗora shi a wato ya jagoranci yaƙin Zatu Salasil.
Ma'ana maza Allah ya sa shi a matsayin kwamanda na na wannan yaƙi.
kwamandan sojoji Na wannan yaƙin. Sai Amr bin al-As wannan abin ya faranta mishi rai, kuma lallai matsayi ne babba wanda ba kowa ake ba ba sai mutum mai matsayi a wurin Annabi alaihi salatu wasalam.
A to ko mu yanzu ba gashi ba, misali in aka ce an baka kai ne kwamanda na kula da abu kamar dai Buratai yanzu da kake gani, to ai kaga ba ƙaramin matsayi ba ne ba.
A babban matsayi ne ƙwarai da gaske. Saboda haka
zamanin manzon Allah sallama ya ce ya daɗa ka.
Yawa, ga makusantan Annabi alaihi salatu wasalam, ga abokan shi waɗanda suka fi kusa sosai, sai aka ɗauko Amr bin al-As aka ba shi kwamandan sojoji.
Masha Allah.
Sai ya ji a ran shi wannan falala ce wanda ba kowa ya cancanta ya same ta ba. Sabidda haka shi a zuciyar shi na cewa to in aka tara mutanen duniya gaba ɗaya ba wanda Annabi ya fi ƙauna irin shi, shi ya sa ma ya bashi kwamanda.
Masha Allah. Ana shi irin zaman da ya dinga tunani saboda farin ciki Shine yake ganin cewa wannan matsayi da manzon Allah ya bashi, wato ba komai ba ne ya sa ya bashi face ƙauna da take tsakanin shi da Annabi Muhammad.
Kware kuwa. Kuma yana tunani cewa ƙaunar da take tsakanin su, tabbas Annabi alaihi salatu wasallam yana san shi, akwai ƙauna tsakanin su tabbas, amma shi tunaninsa wato duk a duniya ya fi so da ƙauna irin shi.
ba wanda manzon Allah
Saboda haka shi yasa ma ya ɗauko wannan aiki babba ya bashi.
Jagorancin Gaskiya ne, tunda da za su ga cewa wani yanki ne na abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shi da shi.
Kwarai kuwa.
Kuma manzo Allah ya ce masa zo mu tafi mu yi tare.
Kwarai.
To ai kaga ko lallai ba ƙaramin abu ne.
Sai ya kada baki ce, ya Rasulallah, man ahabbun nasi ilaik?
Shi Amr ibn al-As.
Amr bin As ya ce, ya manzon Allah, ya annabin Allah, a cikin mutane wai wa ka fi so ne?
Masha Allah.
Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya kada baki ya ce, Aisha.
Allahu akbar.
To sai ga ai mace aka ambata.
Ma'ana manzo Allah sallama da aka tambaye shi cewa wa ka fi so,
Kai tsaye sai ce Aisha.
Sai ce Aisha.
Radiyallahu anha wa ardaha.
Allahu akbar.
Masoyiyan Annabi ne alaihi salatu wassalam. Kuma masu ruwayan hadisi daga ciki akwai Almasruq
Ibn al-Ajda.
Yawa, idan ya ruwaito hadisi daga wurinta yakan ce haddathatni as-siddiqa bintu Siddiq habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat.
Allahu akbar. Gaskiya ne, kowanne kuma a nan gurin nassin Alkur'ani ko na hadisi yana goyon bayan magana da ya faɗa.
Kwarai kuwa, ya ce haddathatni as-siddiqatu bintu Siddiq.
Mai gaskiya yar mai gaskiya.
Yawa, habibatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-mubarra'atu min fawqi sab'i samawat.
Masoyiyar Annabi Muhammad. Wadda Allah ya kuɓutar da ita daga saman bakwai.
Daga sama, daga Kware kuwa.
Allahu akbar.
To tabbas na tabbata karatunmu wata rana za mu zo mu magana akan alaƙansu tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wasalam.
Allahu akbar. Amin.
To mu aje maganar ta a gefe, mu koma ainihin maganar da muke yi.
Na'am. Ya ce Sayyidatina Aisha ita ce fi ƙauna a duniya. Na'am.
Eh, to sai ya ga Amr bin As, ya ga ai to ai mace aka ambata, shi namiji ne, matar shi ce.
Sai an bin Gaskiya ne. Kuma matarsa ce. Lagara ma'ana babu wani abin mamaki idan an tambayi mutum wa ka fi so, ya ce ya faɗi matarsa.
Babu. Ƙwarai kuwa. Shikenan Amr bin As sai ce, a'a ya annabin Allah, ai a cikin maza nake nufi. Shi yana fatan a ce shi ne fa, saboda dalilin shi an ba shi kwamandan sojojin yaƙi, wato kwamandan soja a wannan yaƙin Zatu Salasil.
Yaƙi. Gaskiya ne.
Shi yana fatan a ce duk duniya ba wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya fi ƙauna sai shi.
Allahu akbar.
Saboda haka ai ga ma shaidan shi, an ba shi kwamandan soja.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ce abu kai tsaye mahaifinta.
Ma'ana amsar da manzon Allah ya ba mu Amr ibn al-As bayan ya sake tambaye shi cewa cikin maza yake so ya gaya masa,
Sai ya faɗi mahaifin Aisha.
sai ce abuha.
Abubakar kenan radiyallahu anhu arda.
Allahu akbar.
To bai yanke ƙauna, bai yanke tsammani ba, sai ce sai wane? Sai aka ce sai Umar. Ya ce sai wane? Ya ce ya ambata mutane da yawa.
Yaji shi bai sawo shi ba.
Ya ce ni ban ma ji sunana ya fito ba. A wata ruwayan ma aka ce sai da ya ji dama bai ma tambaya ba da ya fi haka. Shi ya ɗauka wato Annabi alaihi salatu wasallam ya fi son shi akan kowa.
Na'am.
Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya bayyana mishi cewa a'a, mahaifin Aishan Annabi, wato Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu arda, shine Annabi alaihi salatu wasallam ya fi so, don yana son shi kuma yana son abin da yake so, kuma yana fushi da abin da yake fushi.
Allahu Ma'ana wannan gabar tana da muhimmanci, Malam Abdulrahman, a ƙara fitowa da mutane ita sosai.
Na'am. Na'am.
Wato saboda wato irin yadda mutane suke jin, wato in aka ce Abubakar ɗin, kada mutum ya riƙa ɗauka cewa fa Abubakar ɗin layinsu ake magana ko na gidansu ko wane ne. Ana magana wato Sayyidina Abubakar ne wannan ina tsammanin kafinsa ba a samu wani Abubakar ba.
Shi ne Abubakar ɗin farko.
Shine Abubakar na farko.
Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya sami shi Abubakar.
To kaga a tambayi Annabi wanda sifarsa ita ce Allah ya ce ma yantiqu anil hawa
In huwa illa wahyun yuha.
in huwa illa wahyun yuha.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya tsarkake annabinsa ya ce baya magana, baya faɗar son zuciya. Mana duk abin da manzo sallama ya faɗa ba son ran shi yake faɗa ba, wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki yake datar da shi. Duk abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne, haƙiƙa ce. Annabi ba a san shi da yaudara ba, wal iyazu billah. Annabi ba a san shi da taƙiya ba, ya faɗi wani abu as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce, baya faɗan abin da a zuciyar shi ba haka yake nufi ba, Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne Sadiqul Amin. Alaihi salatu wassalam.
Karar aka tambaye shi, aka ce wa kafi ƙauna bayan ya faɗi Aisha, aka ce cikin maza?
Ya ce mahaifinta.
Ya ce Mahaifinta.
Abubakar.
To dan Allah, dan girman Allah, wane ne ba zai ƙaunaci abin da annabi yake ƙaunata ba?
Ai cikan so, kamar yadda na faɗi, cikan so da ƙauna shine ka so mutum, bayan ka so shi kuma ka so abin da yake so.
Gaskiya ne wannan.
Kaga abin da nake nufi, lazimin san annabi alaihi salatu wassalam shine ka so duk abin da annabi alaihi salatu wassalam ya ce yana so.
Gaskiya ne.
Sabidda kamar yadda na gabatar, na ce annabi alaihi salatu wassalam sabidda soyayya da yake ma Abubakar, yana san abin da ma yake so.
Allahu akbar.
Kuma yana fushi da abin da sayyidina Abubakar ke fushi da shi.
Allahu akbar.
Kenan idan abu ya bata ma Abubakar rai radiyallahu anhu arda, kai tsaye annabi alaihi salatu wasalam ya bata mishi rai.
Ya ɓata Gaskiya ne.
Kai tsaye, saboda soyayya. Kamar yadda muka gabatar, shi ma sayyidina Abubakar din haka yake. Din annabi alaihi salatu wasalam ya sha nono lokacin da suke kan hanyar hijira, na maimaita wannan da yawa, ya sha, ya ce hattar tawait, sai da na ji ni na ƙoshi, na ji ƙoshin a tare da ni, in ji sayyidina Abubakar. To shi ma annabi alaihi salatu wasalam haka yake da Abubakar.
Wannan ita ce cikar alaƙa kenan.
Cikakkiyar alaƙa.
Ma'ana wannan shine fa abin da mu a Hausa muke cewa mun riga mun zama ɗaya.
Sun zama ɗaya.
Annabi alaihi salatu wassalam da shi da sayyidina Abubakar ba wanda ya isa ya raba su.
Kwata-kwata.
Sun riga sun zama ɗaya.
Wannan haɗi ne da gwami na Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ne ya haɗa kayansa. To kenan kaga ashe wani yunkuri da wasu suke yi na su ga sun muzanta sayyidina Abubakar, kansu suke muzantawa a gurin mutane, a gurin kai har arna. Ina ganin cewa arna kansu in dai sun karanta tarihin annabi sun san kuma wane ne Abubakar, sun san matsayinsa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
a wurin annabi alaihi salatu
Da haka to kaga shi kanshi arne, lokacin da zaka zo a ce kana cewa kai la ilaha illallah kuma kana muzanta sayyidina Abubakar, ya san cewa kai ba musulmin ƙwarai ba ne ba.
Kwarai kuwa.
Domin kenan ya za a yi annabinka yana ƙaunar abu, kai kuma kana muzanta shi?
Kwarai, wanda kuma da nassin Alkur'ani aka ce abokin annabinka.
Aka ce abokin annabinka, kuma babu wanda Babu wanda Allah ya faɗa wannan ya ce sahibihi Sayyidina Abubakar.
Da nassin Qur'ani. Sai Abubakar.
To wanda ka ga ɗan magana da kake faɗan, wata magana ɗazu, sai wato wani hadisi ya auko min, shine hadisin Anas, Allah ya yarda da shi, wanda yake cewa lokacin da maza salma ake ba da labarin cewa maza ya kasance yana son kabewa. Imamu Anas yake cewa cikin hadisin, ya ce wallahi ba na son kabewa, ya ce amma tun daga ranar da na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana Kabewa, ya ce kawai sai ni kuma na ji na tilasta masu kaina ƙaunar kabewar.
Yana son kabewa. Kwarai kuwa.
Saboda me?
Saboda son annabi alaihi salatu.
Ta yaya za a yi a ce manzon Allah yana ƙaunar Abubakar, a ce akwai wani da yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shi kuma addininsa shine zagin sayyidina Abubakar?
A'a, ba ka iya tuna su 'yan Shi'a musamman a addininsu, kafin ka shiga sai fa ka tsine ma Abubakar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bayan ka tsine ma Abubakar, sai ka ce ka tabbata sai na Abubakar yana wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan ai ta ayar Qur'ani ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina jin a darsan da muka gabatar a kwanakin baya mun yi magana lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar da ayoyi a cikin suratul Layl da yake cewa fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla, sai ce wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la. Sai ce mene?
Wala sawfa yarda.
Sai ce wa sayujannabuha al-atqa. Al'ummar duniya gaba ɗaya wadda suka karanta tarihi sun tabbatar wannan ayan ta sauka ne akan sayyidina Abubakar.
Radiyallahu anhu.
Aka sifanta shi akan yafi kowa tsoron Allah. Bayan an sifanta shi akan yafi kowa tsoron Allah, kuma aka ce shi ba shi ba wuta, sai yujannabuha.
Allahu akbar.
Za a raba shi da ita, a raba ta da shi.
Allahu akbar.
To amma su a addinin su sai ka tabbata ka ƙudurta a ranka wai yana wuta.
Inna lillahi.
To waye baka labari?
Inna lillahi.
Mu addinin mu ba addinin tsinuwa ba ne wanda za a ce wai in za ka shige shi sai ka tsine ma wancan, sai ka tsine ma wancan, sai ka tsine ma wancan. A zamanin Annabi alaihi salatu wasalam ba gaggan kafirai ne?
Yawwa. A yanzu abin da nake so in yi dan in shigo in tambaye ka kenan.
Na.
A zamanin manzo sallama an taɓa samu manzo Allah za a yi shiga cikin musulunci ya ce sai an tsine wa Abu Jahal, sai an tsine wa Umayyah bin Khalaf, sai an tsine wa Al-Walid bin Mughira, sai an tsine wa Fir'auna da Hamana da Qaruna da su Abu Lahabi da Allah ya tsine musu?
A ƙur'ani sam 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 babu wannan, babu wannan kwata-kwata. Addinin mu addini ne na zaman lafiya, addini ne na yin ma waɗanda suka gabace mu addu'an alkhairi. Shi ya sa ma Allah Tabaraka wa Ta'ala lokacin da ya ambaci muhajirai, ya ambaci lansarai mutanen Madina, sai ce waladina taba'uhum bi ihsan, wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, sai ce waladina taba'uhum bi ihsan.
Haka ne.
Akwai wasu ayoyi cikin Suratul Hashri sun fi fito da wannan abin fili.
Allahu akbar.
Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake maganan fai'i, wane ne ya cancanta a ba fai'i? A cikin mutane kaso uku ne kawai suke da rabo a cikin fai'i. Na farko Allah ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Su ne kasan farko, al fuqara, wa'innan matalautan, alladhina ukhriju min diyarihim. Idan baka gane su ba, su ne fa wa'inda aka koro su daga gidajensu. Sai Allah bai amfani da kalmar kharaju ba, sai ce ukhriju.
Gaskiya da karfa karfa, ma'ana Karfa karfa aka fito
aka kore su. aka raba su da gidajensu. Wa amwalihim, kuma aka ƙwace musu dukiyoyinsu. Ba wai fitar ko koransu aka wadatu da shi ba, a'a, sai da aka ƙwace duk abin da suka mallaka. Wannan yasa suka zama matalauta. Ba wai sun zama ci ma zaune ba ne a da, a'a, suna nema, masu kuɗi ne, masu dukiya ne. Amma wannan addinin ya sanya an kore su a gidajensu, sun kuma haƙura sun bar gidajen. An ƙwace musu dukiyoyinsu, sun haƙura sun bar dukiyoyin.
Allahu akbar.
Allah ya ce mene? Yabtaguna fadlan min Allah. Ba fa wani abu suke so ba a wurin Allah face kawai suna neman falalan Allah ne, wa ridwanan, da kuma yardan Allah, saboda sun ji Allah ya ce yardan shi tafi komai girma.
Gaskiya ne.
To su fatan su Allah ya yarda da su, ya aminta da su.
Allah ka
Allah ya ce ulaika musadiqun. Idan kana son ka ga masu gaskiyan imani, to ka samu wa'annan mutanen.
Allahu akbar.
Kaso na biyu su ne mutanen Madina, waladin tabawwa'u dara, tabawwa'u dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun.
Su kuma.
Su tabawwa'u dar, su a gidajensu aka zo aka same su, suna zazzaune a gidajensu, aka zo aka same su. Wa'incan an koro su, su kuma suna gidajensu. Yuhibbuna man hajar ilaihim, duk wanda ya hijira ya zo wurinsu sai su so shi, su ƙaunace shi. Wala yajidan fi sudurihim hajatan mimma utu, idan sun ɗauka sun bayar da wani abu da cikin abin da Allah ya ba su, ba sa jin wata buƙata ko damuwa me yasa suka yi haka. Suna son wa'annan muhajiran, ba sa cewa kalli baki sun cika mana gari, a'a, suna son su.
Cinye mana abinci ko makamantansu.
A'a. Ba haka mutanen Madina suke ba. Suna son wa'inda suka yi hijiran, sannan kuma za su ɗauka su bayar. Ya raba dukiyan shi biyu, ya ba wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya haɗa su tare da shi, ya ba shi.
Allahu akbar.
Ya raba duk abin da ya mallaka, kai ya raba gidan shi ma biyu, ya kasa gidan shi biyu, ya ce ɗauki rabi. Duk abin da ya mallaka ya ba shi rabi. Wala jidun fi sudurihim hajatin mimma utu, idan kuma ya bayar baya jin wata buƙata ko ƙaiƙayin zuciya ce kai wani ya sha da ni.
ƙaiƙayi a zuciyarsa.
Allah ya ce man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Kaga duk wanda Allah ya tsare shi da ruhuwan cikin zuciyar shi, To wa'innan su ne suka rabauta. Allah ya sanya mu cikin wa'inda suke masu rabo.
Amin ya rabbal alamin.
Kashi na uku wanda ya sa na kawo wa'innan ayoyin, abin da ya sa na kawo wa'innan ayoyin, ba wai na manta maganar da muke yi bane, a'a, su ne alladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga yadda addinin mu yake. Su wa'inda suka zo a bayan wa'innan sahabban, me aikin su? Tsinuwa? A'a.
Neman gafara.
Neman gafara.
La ilaha illallah.
Suna son su kuma suna yin musu addu'a, saɓanin yadda su wa'innan mutanen suke yi.
Wannan fa ayar Alƙur'ani ce.
Ƙwarai kuwa.
Wallazina ja'u min ba'dihim, kuma waɗanda suka zo bayan almuhajirun Bayan al'ansar.
da al'ansar. Wane ne shugabansu kuma?
Sayyidina Abubakar.
Maganar da muke yi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Shugaban almuhajirun wal ansar shine Abubakar As-Siddiq.
shine Abubakar As-Siddiq bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bayan Annabi alaihi salatu wassalam.
Gaskiya ne.
To maganar da muke kenan. To meye aikin su? Kullum cewa suke: rabbana, ya Ubangijinmu, ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ba mu kaɗai ba, ka gafarta ma yan uwanmu wa'inda suka riga mu imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, ya Allah kada ka sanya ƙiyayya ko ƙwanji ko ƙyashi a cikin zukatanmu ga wa'inda suka yi imani.
Allahu akbar.
Rabbana innaka ra'ufur rahim. To kaga yadda addinin mu yake nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka addinin mu
bai gaji tsinuwa ba.
Bai gaji tsinuwa ba.
Musamman kuma tsinuwa ma wacce take mara albarka, wadda ba a mahallinta ake yi.
Ba a mahallinta.
Tsinuwar da aka ɗauko ayoyin Allah aka jirkita su, aka ɗauko abin da manzon Allah ya faɗa, aka zauna a kan shi, aka kawo wani abu wanda shi ne kawai ake so a bayyana wa mutane.
saƙon Annabi alaihi salatu wasalam ka cokan
Shi sa ka duba wato zuciyar ɗan adam ma kansa, wanda Allah ya sanya haske na imani a cikin zuciyarsa, ba zai iya karɓar wannan al'amarin ba.
Sam sam.
Al'amari a ce maka kullum addininka shine takaici, shine kuka, shine tsinuwa.
Baƙaƙen kaya.
Ba shi bane addinin Shi'a.
Shine.
Ni ban taɓa ganin addinin da ake yin shi kullum idin su bakin ciki. Idin Takaici, imana, kuka.
Baƙin ciki, takaici, yadda ka ce. Kwarai.
Kaga mutum ya sa a hannu a kame aka yi maka. Addinin Musulunci addini na awalwala, addini na farin ciki, addini na jin kan juna.
Kwarai kuwa.
Na san kana da ƙarin bayanai, musamman a gabar da ka faro, ka faɗi wata gaba wadda take kishiyanta waccan abin da ka faɗa, cewa Allah maɗaukakin sarki ko kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya fi ƙaunar Sayyidina Abubakar, kuma sai kake cewa yana fushi da fushin Sayyidina Abubakar.
Kwarai kuwa.
Ina bin ka ƙarin bayanin bashin ƙarin bayani akan wannan gabar, amma yanzu kafin in neme shi daga gurin ka kai tsaye, kai mana haƙuri mu je hutun rabin lokaci, mu dawo insha Allahu ta'ala sai mu ɗora daga inda muka dakata.
To.
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu je hutun rabin lokaci, da haka a dakace mu, insha Allahu jim kaɗan za mu dawo mu ɗora daga inda muka dakata.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu kallonmu da bibiyanmu daga sauraronmu, barkanmu da dawowa wannan takaitaccen hutu da muka je na rabin lokaci, wanda in ba a manta ba muna nan ne a cikin shirin namu na Ahlul Baiti da Sahabbai, gabar bayani dangane da alaƙa tsakanin Ahlul Baiti da kuma sahabbai da kuma wato jin kai na juna, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alkur'ani. Malam Abdulrahman, kafin mu je hutun rabin lokaci, na ce muna bin ka bashin wani bayani da ka faro lokacin da kake mana bayanin cewa Annabi alaihi salatu wassalam An tambaye shi ya ce Sayyidina Abubakar ya fi ƙauna a duniya kakaf gaba ɗaya a cikin manyan mutane, tare da cewa 'yan uwansa suna nan, 'yan uwan iyayensa suna nan da makamantan irin waɗannan. To sai kake cikin bayaninka ka yi wani bayani, wata magana cewa Maza Sallama ya kasance har fushi yakan yi fushi da fushin Sayyidina Abubakar. Da haka na ce ina bin ka bashin warwarar wannan maganar da ka faɗa a dunkule. Ban san ta ina za ka fara warwaro mana ita ba, don mu ji ta yaya Manzo Aslama yakan yi fushi da fushin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu.
Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tabbas yadda na faɗi ne, abu Annabi alaihi salatu wassalam yana son abin da Abubakar yake so, kuma yana fushi da abin da Abubakar ke fushi da shi.
Radiyallahu anhu.
Kuma ya tabbata ko a ɗabi'u na mutane, idan dai lazimi in kana son mutum, to wajibi ne ko sadakin soyayyen da kake mishi shine ka so abin da yake so kuma ka ƙi abin da yake ƙi. Kuma in son ya kai wani wato level ko wata matuƙa Ko wani mataki, idan son ya kai wannan, to ba wai ka so abin da yake so ko ka ƙi abin da yake ƙi ba, a'a, za ka yi soyayya da soyayyen shi kuma kai fushi da fushin shi.
Wani mataki.
Allah ya sa an bambanta tsakani.
Gaskiya ne, an gane.
To.
Ko da yake to ban sani ba ko wani misali kake so ka bayar na zai
A'a, kai ka fara bani misali, amma in ka so zan iya ƙara ba da misali wanda zai fito da wannan fili. Shi wannan misalin ba na Abubakar ba ne radiyallahu anhu.
Haka ne.
Misali ne ka ba mu na Anas ibn Malik.
Gaskiya ne.
Ya ce zuciyar shi ba ta son Kabewa, addubba.
kabewa. Gaskiya ne.
Baya son wannan abin, musamman a cikin abinci.
Gaskiya ne.
Amma da ya ji Annabi alaihi salatu wasalam yana sofa, sai kawai kai tsaye
Gaskiya ne. Automatically ba.
Kawai ya ji yana ƙaunar kabewa, yana son kabewa.
yana ƙaunar Da ƙaunar da Annabi
saboda ƙaunar da Annabi alaihi salatu wasalam Kaga ashe kenan so yakan kai a yi soyayya da soyayyan abu da soyayyan mutum, kuma a yi fushi Da fushinsa.
yake wa kabewa. fushinsa. Haka ne.
To haka soyayya ta kai tsakanin Sayyidina Abubakar da Annabi alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Abu Darda,
Allah ya yarda da shi.
Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito hadisi. Al-Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin da sauran malaman hadisi. Hadisi ne ingantacce.
Allahu akbar.
Ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi alaihi salatu wassalam, sai ga Sayyidina Abubakar cikin gaggawa ya zo, cikin gaggawa saboda sauri ya ɗaga gefen rigan shi yana sauri kamar ran shi a ɓaci, yana yankowa. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Amma sahibukum faqad ghamar." Ya ce yau mutumin naku fa Kamar ya shiga rikici yau, akwai rikici dai, lafiya?
ya shiga rikici.
Yana zuwa sai Annabi alaihi salatu wasalam yake tambayin shi me ya faru. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, "Kware kuwa, ai yau wani abu ne ya haɗa ni da Sayyidina Umar."
Abokan Allahu akbar.
Da wane?
Da Umar dan Khattab radiyallahu anhu.
Wa arda. Kuma Umar huwa man huwa, ko ba ka ba ne?
Lallai kuwa, wane ne shi ma wani gwarzon ne, wani turken ne a cikin turakun musulunci shi ma.
Ai shi ne mutum na biyu a bayan Abubakar a musulunci gaba ɗaya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda muka gabatar, Annabi alaihi salatu wasalam za ka ji ya ce na kasance tare da Abubakar da Umar, na fita tare da su, Abubakar da Umar, na shiga tare da su.
Ana dai a Hausa abin da ake cewa dai an samu bacin rana.
Kawai bacin ranar ko aka samu.
Manya manya kenan, ta dan shiga tsakanin manya.
Yawwa, ya ce wani abu ne ya haɗa muni da shi.
Allahu akbar.
Ya ce fa asra'atu ilaihi.
Gaskiya ne.
Kamar wato ne mishi shigan sauri, kamar ni ne Da tonan fada. Wannan ita ce maganar gaskiya. Kuma ka lura da irin adalci irin mutanen nan.
Allahu akbar.
Ya ce can sai na ga ban kyauta ba.
Allahu akbar.
Sai na yi nadama, na ga ban kyauta ba, sai na bashi haƙuri, na ce ya yafe mu.
Shi Sayyidina Abubakar bayan ya yi abin nan da shi da Sayyidina Umar an samu dan saɓani, ya tabbatar da cewa shi ne ba shi da gaskiya. Sai ya nemi Sayyidina Umar cewa da Allah ka yafe mu.
Ya ce ka yafe mu.
Allahu akbar.
Ya ce ka yafe mu. Shi kuma Sayyidina Umar ya ji haushi sosai, sai ya ƙi.
Ma'ana sai bai
Ya ce fa aba alayya.
Ya ƙi karɓan yafiyar.
Ya ce ya ƙi karɓa, ya ƙi yarda mu sasanta, iya yafe mu, ya ƙi yarda. Shine fa asra'tu ilayka, ya ce kawai sai na zo wurinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi so uku, ya ce yaghfirullahu laka ya Ababakar, ya Allah ya gafarta maka kai Abubakar, Allah ya gafarta maka kai Abubakar, Allah ya gafarta maka kai Abubakar, so uku. Idan shi Umar radiyallahu anhu wa ardahu a duk matsayin shi ba zai yafi maka ba, to Allah ya yafi maka.
Allahu akbar.
Ka kalli soyayya. Kuma ai sai na Abubakar bai faɗi detail ɗin me ya haɗa su ba, bai warware zance ya faɗi dalla dalla ba.
Gaskiya.
Ya ce abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, kuma ni ne ba ni da gaskiya, amma na ce ya yafe mu, ya ƙi yafewa.
ba ni da
Kai tsaye Annabi ce Allah zai yafi, Allah ya yafe maka ya Abubakar, Allah ya yafe maka ya Abubakar, Allah ya yafe maka ya Abubakar.
Allahu akbar, radiyallahu anhu.
Can sai Sayyidina Umar shi ma sai ya yi nadama, ya ga ai bai dace ba. Ya ga bai dace ba, sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya yi sallama, aka amsa mishi, ya ce a thamma huwa, mutumin nawa yana nan, yana gida? Aka ce baya nan, ya fita. Sai ya tabbata ba inda zan zo sai wurinka. Can ko sai ga ko ana cikin wannan abin sai gashi
Sayyidina Umar ya zo
ya zo, ya zo fadan Annabi alaihi salatu wassalam, ya zo. Yana zuwa sai fuskan Annabi alaihi salatu wassalam ta canza gaba ɗaya.
Ya murtuke fuska.
Ya murtuke fuska, sai fushi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sai na Abubakar ya ga haka, sai ya faɗa guyawun shi, ya ce ya Rasulallah, inni kuntu azlam, ni ne fa Ni ne fa a cikin wannan al'amarin fa ni ne ban da gaskiya.
ba ni da gaskiya.
Ya tausaya ma Umar radiyallahu anhu arda.
Irin yadda ya ga tarbar da manzon Allah ya masa.
Cikin fushi da bacin rai ya ce ni ne fa ban da gaskiya ya Rasulallah, wallahi ni ne ban da gaskiya, ka yafe mishi ya annabin Allah, ni ne ban da gaskiya.
Ma'ana la hawla wala quwwata illa billah. Manzon Allah yana jin cewa yanzu laifin da wato Umar ma yayi misali, wato na rashin yafe wa Sayyidina Abubakar a farkon fari, wato laifi ne da shi kanshi Annabi alaihi salatu wassalam Abin ya taba shi.
rashin yafe ma abin ya taba shi. Yi fushi kuma ya ce ni ne fa ban da gaskiya Rasulallah. Annabi alaihi salatu wasalam sai ya kada baki ya ce na kasance Allah tabaraka ta'ala da ya aiko ni ina kiran ku zuwa wannan addinin, a farkon al'amari kuka ce ƙarya nake yi. Abubakar ya ce kayi gaskiya.
La ilaha illallah.
Ya ce wa wasani bi nafsihi wa malihi, kuma ya taimaka mun, ya kawo mun ɗauki da karan kanshi da dukiyar shi.
Allahu Allahu akbar.
Ya mana. Ai mun ambata a kisan hijira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ba da dukiyan shi gaba ɗaya.
Ya ba da rayuwarsa.
Ya ba da rayuwar shi.
Don kare manzon Allah da abin da ya zo da shi.
Ku kuma a daidai wannan lokacin ku cewa kuka yi ƙarya na yi, ƙarya nake yi.
Wannan ma ya tsaya akan ƙaryar ne kawai shine ma mai ɗan sauƙi-sauƙi.
Ƙwarai kuwa.
Sama da mutumin da wato ya je ya yi wannan, wato ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda zaka ga wasu ma ai ba su tsaya kawai akan ƙaryata manzon Allah kawai da baki ba, har sai da suka kai ga cutar da manzon sallama. Haka manzon Allah yake tuna musu Wato irin wannan lokacin cewa su tuna lokacin da haka su daina mato kwatanta kansu da Sayyidina Abubakar kenan.
Sam.
Allahu akbar.
Ya ce hal antum tariku li sahibi? Ya ce wai shin za ku ƙyale mun abokina kuwa? Ya sake maimaita musu hal antum tariku li sahibi? Shin za ku bar abokina ya sha ruwa kuwa?
Ma'ana kamar ka ce ba za ku kiyaye shi ba.
Ba za ku kiyaye mun abokina ba.
Yawwa.
Yi fada.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka kalli kisa fa, ka kalli yadda abin ya faru.
Gaskiya ne. To ai wato wannan kissar ko in ce wannan hadisin wato yana to masha Allah, zan yi riga malam masallaci kenan.
Akwai ciko ba mu gama ba malam. To a cikon hadisin Abu Darda, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce fa ma udhiya ba'da haqat
Ai. Fama udhiya.
ba'daha. A bayan wannan abin da ya faru ba sake cutar da Sayyidina Abubakar ba. A bayan wannan ba sake cutar da Sayyidina Abubakar ba.
Haka ne.
Kowa ya kiyaye shi saboda yana gudun fushin Annabi alaihi salatu wassalam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu abu zai bata ma Abubakar rai ya yi fushi, manzan Allah alaihi salatu wassalam ya yi fushi.
Manzo Allah ya fushi.
To wane ne yake ƙaunan
Fushin Annabi Muhammad.
fushin Annabi alaihi salatu? Kuma wane ne yake fatan ya sadu da Allah salin alin zai so ya bata ma Annabi alaihi salatu wassalam rai?
Wallahi sai dai taɓaɓɓe, asararre, mara rabo shi kaɗai ne yake wannan amsa wannan tambayar taka Malam Abdulrahman.
Allah ya kiyashe mu.
Amin. Wato kamar yadda na so ne riga malam masallacin da na faɗa ɗazu. Wannan hadisin Malam Abdulrahman ka faɗa abubuwa da yawa a ciki
Eh.
wanda shi yasa na nemi cewa ai warwara. Na ɗaya, fushin Sayyidina Abubakar yakan jawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fushi. Wani kowa gashi ya ji ƙarara.
Na'am.
To yanzu tambayar da nake da ita, lokacin da kake magana cewa wato Sayyidina Abubakar ya zo gurin manzon Allah sallama yake cewa ga abin da ya haɗa ni da Umar, ga shi na nemi ya yafe min. Sai manzon Allah kake cewa shi sai ya kada baki sai yake cewa yaghfirullahu laka ya Ababakrin, yaghfirullahu laka ya Ababakrin, har sai da ya faɗa su uku cewa Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Wannan addu'a ce fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a wannan mawƙifin yayi wa Sayyidina Abubakar As-Siddiq daga bakinsa mai tsarki.
Radiyallahu anhu arda.
Idan har ya kasance Annabi alaihi salatu wassalam wannan shine comment ɗinsa, shine ta'aliƙinsa, shine bayaninsa a daidai lokacin da Sayyidina Abubakar ya yi wa wani ba daidai ba, ya nemi ya yafe masa, bai yafe masa ba. Amma Annabi sallama bai ce masa, bai yi wani wato bayani cewa Abubakar me yasa kai haka, me yasa kai kaza, bal sai nema masa gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To yanzu wato ta yaya mutum zai zo ya iya gamsar da wani wanda yake jin shi musulmi ne akan cewa la'anar mutumin da Annabi yake roƙa masa gafara ita ce kuma ibada, kamar yadda zai wa Annabi salati?
Malam, ibada a ina? Ibada a ina? Ko kuwa mutum zai jawo ma kanshi la'ana ne? Ai duk wanda zai la'anci Abubakar radiyallahu anhu arda, kai da wanda ma bai kai Abubakar din ba, duk wanda zai la'ance shi to ya nemi la'ana ne, ko kuma ya nemi la'ana ce ta Allah
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
tabaraka wa ta'ala. Abubakar radiyallahu anhu ya yi ma sai na Umar laifi, ya ce ka yafe mu ne maka laifi. Da ya ƙi yafewa kai tsaye Annabi alaihi salatu wasallam ce Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka. Kai kuma ka zo wai a cikin wato
Ƙoƙarin kawai na neman kusanci da Allah.
a ina
Wannan Allah ya ce, wannan manzon Allah ya ce Allah ya yafe masa bayan ya yi laifi ba sau ɗaya ba.
ba so ɗaya ba.
Kai kuma mutum shi kuma a hankalinsa da tunaninsa wani zai zo yana zaune sai zo ya ce masa wai Wannan mutumin da ake bayani ake faɗi wannan a kansa shine kuma wanda zaginsa zai zama Ibada.
ibada. A ina? Ibadar shedan dai.
Inna lillahi.
Sai dai abautawa shedan, ba dai abin da Allah yake so ba.
Gaba ta biyu.
Na'am.
Da la'alla ita ma tana da alaƙa da irin wannan.
Na'am.
Ka ce Sayyidina Abu Darda, Allah ya da shi, ya faɗi wata kalma a ƙarshe.
Ya ce fa ma udhiya ba'daha.
Ya ce ban fama uziya Ba'adaha.
ba'daha. Bayan wannan abin da ya faru, to ba a sake taɓa ko cutar da Sayyidina Abubakar ba.
Ma'ana saboda jan kunnen da manzo sallama ya yi cewa ba za ku kiyayen min abokina ba, ba za ku kiyaye shi ba, ba za ku kiyaye shi ba. Wannan ta sa mato kamar a nan gurin kana so ka ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ne ya nuna wa sahabbai waɗanda suke tsara ku ta fuskar falala da daraja na su Sayyidina Abubakar cewa wato akwai fa jagorori a cikin ku kenan.
Kwarai kuwa.
Ma'ana kamar kana so ka ce su kansu sahabban, ma'ana manzo Allah yana nuna musu cewa Abubakar ba sa'ansu ba ne ba.
Kwarai, ai dama su kansu kashi-kashi ne, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal.
Kat kenan.
Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, sai ce kullan wa'ada Allahu al-husna. A cikin ku sahaban Annabi alaihi salatu wassalam, da wanda ya siyar da dukiyan shi kuma ya yi yaƙi saboda ɗaukakar kalmar Allah kafin Fathu Makka, ba za su yi ɗaya da wanda shi kuma sai daga bayan musulunta ya yi yaƙi kuma ya ciyar da dukiyan shi saboda ɗaukakar kalmar Allah, ba za su yi ɗaya ba. Ula'ika, kaga na farkon nan, in ji Allah, a azamu darajatan, sun fi girman matsayi, min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, akan wa'inda su daga baya suka yi musulunta kuma suka ciyar da dukiyoyinsu kuma suka yi yaƙi saboda ɗaukakar kalmar Allah.
Ma'ana waɗanda suka raini musulunci
a farkon fari.
'Yan talatalan musulunci.
Kwarai kuwa.
Ma'ana
Allah ce wa kullum wa'adallahu alhusna, dukansu kaso biyun Allah ya musu alƙawarin alhusna, ita ce aljanna.
Da na farkon da na ƙarshen.
Eh, amma dai ko a cikin aljanna ma darajat ne, hawa hawa ne.
Su Sayyidina Abubakar suna sama.
Suna can sama.
Allahu akbar.
Saboda haka wannan yake nuna mana cewa su kansu sahabban su ma akwai, wato in ya inganta in ce seniority a tsakaninsu, wato ba duka ne fallansu ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Kada ka manta, menene lakabin Khalid ibn al-Walid?
Saifullah al-Maslul.
Wa ya sami shi wannan?
Annabi alaihi salatu wassalam.
Saboda mene?
Saboda wato jarunta da kuma jagoranci da yake a gurin yaƙi da cin nasara da Allah yake bashi.
To rikici irin zamantaka, san zamantakewa, an ce ko tsakanin harshe da haƙuri ana sabawa.
Gaskiya ne.
Saɓani ya haɗa Abdurrahman ibn Auf da Khalid ibn Walid. Saɓani ya haɗa su, sai Khalid ya zagi Abdurrahman.
Ma'ana ya faɗa mai kalma mara daɗi.
Ya faɗa mishi kalima mara daɗi. Alhali shi wannan Abdurrahman ɗin yana cikin mutane 10 da Annabi alaihi salatu wasallam ya musu bishara da aljanna cikin hadisi ɗaya.
Allahu akbar.
A jere su 10 wanda aka fi sanin su da al'asharatul mubashirina bil janna. Yana cikin farko farkon waɗanda suka kawo mu musuluncin nan ɗauki.
Allahu akbar.
Suka taimaki wannan addinin da dukiyoyinsu. Yana cikin farko farkon as-sabiqun al-awwalun.
Allahu akbar.
Kai Abdurrahman ibn Auf da kuka yi fada da Khalid, sai Khalid ya zage shi. Da Khalid ya zagi Abdurrahman ibn Auf, sai taɗin ya kai kunnan Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi fada, ya ja kunne, ya ce la tasubbu ashabi.
Allah.
Wannan hadisi ne ingantacce, Bukhari ya fitar da hadisin, Muslim ma ya fitar da sauran malaman hadisi. La tasubbu ashabi, kada wani cikin ku ya ƙara zagin sahabbaina. Kaga wai Khalid wane ne shi, kamar yadda muka faɗi?
Sahabi ne.
Ba sahabi bane?
Sahabi ne ƙwarai.
To amma wai in dai za a haɗa su, in dai za a yi comparing tsakanin Khalid da Abdurrahman, wa'inda kuma Allah ya ce wa kullum wa'adallahu al-husna.
Allahu akbar.
Shi Khalid ta'akhkhara islamuhu.
Ma'ana musulunta daga baya su ne
kafin Fathu Makka ya musulunta.
Gaskiya.
Su an ce ma la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. A'a, to shi kafin Fatu Makka ma ya musulunta.
Shi Khalid ibn
Khalid. Amma dai
saɓani ya shiga tsakaninsu da wannan, shi ma yana cikin 'yan talatalan musulunta.
Kwarai kuwa.
Shine Abdurrahman dan Aufu.
Kwarai.
Shine maza Allah ya tsawatar ya ce ku daina zagin sahabbaina.
Ku daina zagin sahabbaina. Kaga wai kamar in dai za a hada to kamar
Ma'ana dai a cikin sahabban manzo Allah yana nuna cewa to akwai fa sahabbai makusanta.
Kwarai kuwa.
To wa'annan dole ne a ba su mutuncinsu, a ba su girman su, kuma a cikin naku.
To ne yanzu malam, duk da kar in zama ni ne wato mai gabatar da abin nan din.
A ba laifi.
Yanzu malam, tambayan da nake son in yi, ni da na zo a wannan zamanin, ko kai da ka zo a wannan zamanin, ko wani mu ma, mu dai dan ma dama ma'adallah a same mu da zagin sabon Annabi alaihi salatu wasalam.
Biiznillah.
Allah ya raba mu da wannan.
Da mu da zuriyar mu gaba
Da mu da zuriyar mu gaba ɗaya, Allah ya raba mu da su.
Alamin. Zuwa ranar alkiyama.
Amin ya rabbal alamin. To tambayan da nake da ita, gafata malam, wanda a wannan zamanin zai zagi sahabin Annabi alaihi salatu wassalam fa, alhali shi Khalid aka ce idan da zai mallaki kamar dutsen, wato kamar girman dutsen Uhudu na zinari, ya ciyar da shi saboda Allah, bai bukatan komi. Kai Abdurrahman ibn Auf ko takwarorin shi a shiga musuluncin farko su ciyar da mudun abinci ko rabin mudu ma ko tufafi su bayar saboda Allah, kai da ka ciyar da wannan dukiya mai ɗimbin yawan ba za ka kai su ba. Khalid fa kenan. To ina ga mu? Mu ayi abin zai kasance? Tambayan da nake kenan.
Wannan shine zaka ce mutum ko kanshi ya ɗauka ya bayar mu a yanzu, ya ce shi kawai ya mai da kanshi ya zama bawa, ya ba da kanshi sadaka Saboda Allah, to bai kai rabin kwanan mai wasu sahabi ba.
saboda Allah. Kwarai kuwa, bai kai rabin kwanan shi ba, wallahi bai kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In dai aka ce Khalid ibn Walid shi a faɗa mishi wannan, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu.
Gaskiya ne.
In dan da zai ciyar da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinare, ya ciyar da shi saboda Allah, bai bukatan komi sai neman yardan Allah, ba zai kai kwanan abinci ko rabin kwano da sahabin Annabi wa'inda suka shiga musulunci tun a farkon al'amari suka yi ba. To ina ni ga kai?
Wallahi malam, kenan ba abin da ya rage mana sama da yin abin da Allah ya neme mu da mu yi din, shine yi wa su Sayyidina Abubakar addu'a cewa Allah ya ji kansu, Allah ya ɗaukaka darajarsu a duniya lahira, Allah kuma ya sada mu tare da su gidan aminci.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ƙarshen wannan magana malam, ban abin nan ban katse ka ba.
Yawwa, shine zan ce har yanzu muna kanta dai cewa fa ma uziya ba'daha qattu, kamar yadda ka faɗa, dan kana faɗa na rubuta ta dan kada ma na manta. Ka ce ba a ƙara cutar da Sayyidina Abubakar a cikin tsarakunsu na sahabbai ba har ma'ana suka dangana zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai kuwa. Kaga wanda suka san darajansu kuma suka san wane ne Annabi, suka san menene saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya aiko Annabi da shi, to ba za su sake ƙoƙarin su matsa kusa da wannan ƙofar ba, balle su kwankwasa ta.
Allahu akbar. To ai yanzu misali, to abin da nake so in faɗa shine yanzu wannan cutarwar da idan aka cutar da Sayyidina Abubakar, sanda wannan shine abin da sahabbai suka fahimta kuma suka faɗi wannan maganar.
Cutar da Annabi ne alaihi salatu wasalam.
cewa sun fahimci cewa cutar da Sayyidina Abubakar cutar da Annabi ne.
cutar da Annabi ne.
To akwai kuma wani haɗari da yake biyo baya, Malam Abdurrahman, ban san ya zaka ɗauke shi ba, shine cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma Cutar da Allah ne.
cutar da Allah ne. Kwarai kuwa, ban san gila haka kake son ka ce.
Kwarai da gaske, shine abin da yake zuciya.
Ai abin a jere suke. Tunda Sayyidina Abubakar ya kai wannan matsayin a wurin Annabi alaihi salatu wasalam, kuma ya zama cutar da Sayyidina Abubakar cutar da Annabi ne, to hakanan cutar da Annabi kuma Cutar da Allah ne.
To ai illar da take ciki shine, wato Malam Abdulrahman, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu.
Na'am. Sai Allah ce la'anahum Allah fi dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhina والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ƙarara, duk wanda yake cutar da Allah da manzan shi. Kaga ashe cutar da Annabi alaihi salatu wassalam cutar da Allah ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma cutar da Allah me ya sakamakon ce?
La'ana ce daga Allah.
Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine mu mai cutar da Allah da annabin Allah a duniya, kuma ya tsine musu a lahira. Tsinuwa a duniya ita ce mutum a sance mishi albarka a rayuwa gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Tsinuwa a lahira kuma ba shi ba rahaman Allah tabaraka wa ta'ala.
Inna lillahi.
Allah ya kiyashe mu.
Ma'ana fa yanzu wannan magana da kake, Malam Abdulrahman, dan ni ina son, wato abin da yasa nake ta ƙara dawo da kai baya, ko in ce nake ta ƙara wato neman ƙarin bayani da wani uslubi din na daban, shine dan wato masu kallo da sauraro su fahimci irin haɗarin da yake cikin taɓa mutuncin waɗannan bayan Allah ɗin, musamman waɗanda muke magana a kansu irin su Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Saboda yanzu misali ka ɗauko addinin Shi'a, kullum ina mamakin yau a ce mutum haka kawai ya wayi gari ba shi da wanda zai la'anta sai manyan sahabban Annabi Muhammad, ko musamman Sayyidina Abubakar. Ba sa karanta Alkur'ani ne, ko ba sa karanta hadisan Annabi Muhammad ne?
Ko sun karanta ba sa fahimta.
To saboda abin da yasa ba za su fahimta ba, sun ƙi fahimta ne da kansu, ko kuwa menene hajiz? Abin da nake so in fito da shi shine waɗanda ake ruɗarsu, ake yi musu wasu bayanai marasa usuli, marasa asali, marasa tushe, bayanai ƙirƙirarru na ƙarya, su kansu ina suke da irin waɗannan bayanan?
Na'am.
An ɓata wa Sayyidina Abubakar rai, Annabi Muhammad ya ɓata rai. An yi wa Sayyidina Abubakar ba daidai ba, manzo Allah ya ji cewa an masa ba daidai ba. An nemi cewa Sayyidina Abubakar ya nemi cewa a yafe masa, ba a yafe masa ba. Manzon Allah ya ce Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka, Allah ya yafe maka. Ma'ana ko sun ki ko sun so, ko su yafe maka ko kar su yafe maka, ni na yi maka addu'a Allah ya yafe maka.
Allah ya yafe. Ƙwarai ku, addu'a Annabi kuma karɓaɓɓiya ce.
To yanzu kuma sa'an nan mutum ya kuma ɗauko ya haɗa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa lallai fa wanda yake cutar da Allah, yake cutar da Annabi Muhammad, Allah ya tsine masa albarka.
Allah ya tsine. A duniya da lahira.
Yaya mutum zai yi da wannan tsinuwar ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsine masa albarka saboda kawai saboda cutar wanda yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar cutar da wa Abokinsa wanda manzo Allah yake jin cutar da shi, cutar shi aka cutar.
Alaihi salatu wassalam. Abokin Annabi. Ƙwarai kuwa.
Ya mutum zai yi da wannan ayar?
To ni ina tamanin wanda ya samu kanshi a wannan fitina ko wannan jarabawa, Allah ya kiyashe mu da mu da zuriyarmu.
Amin ya rabbal alamin.
Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya tabar da shi ne. Allah ya kiyashe mu. Amma idan ba haka ba, cutar da Abubakar cutar da Annabi ne, cutar da Annabi kuma cutar da Allah ne. Kuma Allah ya riga ya sanar, ya yi shela, duk mai cutar da shi, mai cutar da annabin shi, Allah ya tsine musu a duniya, ya tsine musu a lahira, kuma ya yi musu tanadin wani azaba a lahira.
Allah ya Inna lillahi inna
Allah ya kiyashe mu, wato azaba na wulakanci.
Allahu akbar.
Ya ƙara cewa walladina yu'zuna almu'minina wal mu'minati, yana nuna maka cewa tabbas fa cutar da mummunai maza da mummunai mata, cutar da su cutar da Allah ne da manzonsa, musamman ma ka cutar da wa'inda suka fi kusa a cikin zuciyar Annabi alaihi salatu wassalam.
Da manzansa.
Allah ce kaga masu cutar da mummunai maza da mummunai mata bi ghairi maktasabu, ba su yi muku komi ba, haka nan kurum.
Wallahi tallahi.
To me yasa Ibn Abubakar ya maka?
Wallahi tallahi, ni ma dai tambayar da nake kenan.
Kuma in ka tsine mishi don Allah, Wace riba me za ka samu?
Wallahi musamman dai Malam Abdulrahman, wato idan mutum yana karanta Qur'ani, tunda Allah yake cewa tilka ummatun qad khalat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun.
laha ma kasabat
Yau ba za a taɓa tambayar ka in ma yau dan Shi'a yana jin cewa shi ya gamsu cewa tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu an samu saɓani, to ka ƙyale su mana su je gaba, suna can a gaban Allah yanzu.
Ko ka isa ka naɗa kanka alƙali?
Don me za ka shiga aikin da Allah Maɗaukakin sarki shi zai yi shi yawmul fasl, ranar da Allah Maɗaukakin sarki zai bayyana don rarrabe dukkan abin da yake tsakanin bayi? Mutum kuma tun duniya ya naɗa kansa. Idan kuma ka je ka ga saɓanin haka fa, ta yaya mutum zai ci ingirici, ta yaya zai ci alwashi na Allah ba zai gafarta wani ba? Ina jin akwai hadisi da maza asala mai tsoratar da mu akan haka.
Kwarai kuwa.
Cewa an ɗauko wata gawa an zo wucewa da ita, wani yake cewa me, wallahi Allah ba zai yafe wani ba, wallahi Allah ba zai yafe wani ba. Da haka maza sallama yake Allah ya saukar da menene yake cewa wane ne wannan ɗin nan?
Man alladhi yata'alla alai alla aghfira li fulan.
Yake cin ingirici, yake shi min shishigin cewa ba zan yafe masa ba, to na yafe masa.
Kad ghafartu lahu ahbattu amalak.
To dan dan shi a baya jin tsoron wannan.
Na gafarta mishi shi.
Idan Sayyidina Abubakar yayi, ba bawan Allah ba ne?
Bawan Allah ne. Ai dama ban duk kaga wannan duk falalan da muke faɗi tasu, ba mu ce ba su laifi ba, ba mu ce ba sa saba ma Allah ba, amma da nassin Qur'ani Allah ce ya yafi musu.
Allahu akbar.
Laqad taba Allahu ala nabiyyi wal muhajirin wal ansar.
Laqad taba Allahu ala nabiyyi wal ansar alladhina ittaba'uhu
wal muhajirina fi sa'ati al-usrati. Ƙwarai kuwa.
Allahu akbar.
Allah ya karɓi tubansu, ya yafe musu.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Haka ba a cikin sakan ɗaya ni kan saƙon wannan halkar gaskiya, wato saƙo ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Kira nake ga 'yan uwa waɗanda aka ruɗe su, ake nuna musu cewa zagin su Sayyidina Abubakar ibada ne, ci musu mutunci ɗaukaka ce daga gurin Allah. Lallai su tsaya su dawo da hankalinsu, su yi amfani da tunaninsu da kuma hankali da Allah ya ɗora musu ya ba su. Allah ya yi ba su wannan ne don su yi tunani a dukkan abin da ake gaya musu. Ku daina sakin tunaninku ga wasu mutane, su za su yi muku tunani. Kuna da Alƙur'ani, kuna da hadisai, kuna da annabi, kuna da littafin da Allah ya aiko tare da annabin nan. Ku koma ciki ku kalla, ku koma ingantattun tarihi, ku gani mutanen da ake nuna muku cewa zagin su ibada ne, ku ga irin alaƙarsu da wanda kuke tunanin kuna ƙauna kuma kuke tunanin cewa kuna yi ne domin shi, don neman wato alfarmarsa ko makamantansu, kamar dai da ku kuke abbarawa kuke faɗa, shine Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi babu gaskiya a ciki, ba ta kama da gaskiya ba, ƙarya ce, gadar zare ce, kuma waɗanda suke ɗora ku sun sani. Malam Abdulrahman, ana ta sanar da ni cewa lokaci yayi, amma na kasa tsayar da kai saboda in ƙyale ka ka kai wannan gabar saboda muhimmancinta. Da haka kai haƙuri, insha Allahu ta'ala lokaci na gaba in Allah ya so yadda za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To Allah ya nuna mana.
Alƙawarin. Masu kallon mu da bibiyan mu da sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin naku na Ahlul Baiti da Sahabbai, tare da bakon shirin namu Malam Abdulrahman Sani Yakubu Zaria Alzakzaky. In Allah ya so ya yadda, a shirinmu na gaba za mu kasance tare da shi don ɗora daga inda muka tsaya kamar yadda kuka ji. Da fatan Allah ya sada mu da alkhairi a shirinmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman, muna godiya.
To ni ma na gode. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله فأحب.